الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 1 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2025. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 685 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jima da sauraron mu dai daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah idan nufin Malam ji kanshi, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna cikin kitabu zakati, babu da'i man sa'ala bi fuhushin, wato matattarar bayani game da zakka a babin da ke nuna halaccin mutum ko da ya munana ladabi wajen roƙo ɗin a ɗauka a bashi. To a makon da ya gabata mun karanta hadisai guda biyu a babin ko? Hadisi na farko, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Sa'idin ko cewa Ansarawa an samu ansara sun ga roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ko har yake cewa ai wani sahabi Umar dan Khattab yake cewa manzon Allah, waɗanda kake ta ba din da ma wasu ka ba da yafi dacewa. Annabi na mishi a'a, cikin su akwai wanda sun sa ni a wani mataki ne, ko dai in ba su ko kuma su ɗauka ruwa nake masu, sai na gwammace in ba su ɗin. Ina fata an fahimci wannan abu. Hadisi na biyu da makaranta makon da gabata, hadisin wani baƙauye da ya zo da garinsu ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana manzan Allah da ya ga manzan Allah zai shige gida sai jawo rigar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzan Allah ya ba shi dukiyar Allah da ya sa a hannun shi. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauka ya ce a ba shi wannan dukiyar ta Allah ɗin. Kuma ci abun ko? Domin an ce san da ya jawo rigar manzan Allah ɗin har sai da ta yage, kamar za mu ji a baya, har sai da sauran cunar wuyan riga kwala ɗin ta zama ita ce a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ca, annabi ya ce kowa ya zauna inda yake, kada wanda ya motsa sai wanda na ba umarni. Yawa ku ɗauka ku bashi ɗin, tunda ya ce dukiya Allah ce, ta Allah ɗin ce. Allah dai samu dace. To wannan karatu bayan mun kanta hadisin nan ne muka ce to malam mai sharhi Muhammad ibn Ali al-Tobi ya fadda wasu fa'idoji wanda za mu ɗan karanta su insha Allah ta'ala. Fa'idoji da mu samu a cikin wannan hadisi. Na farko ya ce al-mas'alatu rabi'a fi fawaidihi, mas'ala ta huɗu game da fa'idojin wannan hadisin. Min ha daga ciki bayanu jawazi da'i man sa'ala bi fahushin wa gilda, bayanin halascin ba wanda ya tambaya bi fuhush ta hanya mara kyau, ina fatan fahimta, wa gilza kuma ya kausasa magana, bai ladabi wajen magana ba. Idan Allah ya taimake ka da ƙarfin zuciya ka ɗauka ka bashi, Ka ɗauka ka bashi ɗin. Wannan na halasci ba wajabci ba. In so samu ne wanda zai roƙo, aka ga ya tausasa magana, ko ba haka ba, ya kuma yi ladabi a cikinta. To amma sai aka samu ga wani baƙauye, kana da wani kawu baƙauye ne ko abokin wasan ka baƙauye ne, ya shigo gari na ganin ka ce maka kawai sai dafa ka, kai kaza da kaza, kai ba mu kayan Allah daga wani kawai ka katan tumbi ɗauko ka ba mu. Ina fatan fahimta. Kaga yanzu zaka ga yanzu shi bai ga girman ka ba, ga mutane suna bin ka a gari, yanzu darajar ka, a wannan ba ƙauye ne mai wama dan uwanka ne kuma, ko kuma abokin wasa ko wani abu, aka ce to in har zaka iya kaman da mu zo mu ji ma faɗa, to ka daure ka ɗauka ka bashi ɗin. Wannan no ƙwalƙoluwar kaiwa da kake akan babi na haƙuri. Kuma ci abu kuma haka zai iya faruwa ko? Ba kawai zai iya yin haka, shi bai san menene ba. Kuma ta wanda ya je fitsari a masallaci, shi dai ya ga ƙasa yashi a ƙasa kawai, ya ga wuri kawai sai ya koma je fitsari a cikin masallaci. Sahabbai da aka karantar da su 'yan birni sun tashi za su yi mai faɗa, sun ɗauka kowa haka yake. Annabi ce ku ƙyale shi tukuna. Bayan an gama kuma annabi ce ku za ku tsarkake, ku je ku ɗebi ruwa ku wanke wajen da ya sa kuma inda ya fitsarin kuma. To mutane duk wanda yake Allah haɗa kai zaka jagoranci mutane, kana shugaba ko kuma Allah ka mai wadata ko mai sarauta ko mai menene ko malami ne kai, zaka ga wauta ta mutane sai kai haƙuri. Yanzu ka ga wannan, idan akwai ƙaiƙayi a zuciyar mutum, irin 'yan ƙalaƙato, irin 'yan shi'a, irin waɗanda suke so su tuhumci addinin musulunci ta wata fuska ta wayau, sai su zargi waɗannan hadisan. Haka ne ko ba haka ba? Ya za a ce sahabi ya jari gan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina fatan fahimci ai abin nan. Ya za a yi sahabi ya fitsari a waje kaza? Wani sai ce waɗannan hadisan suke kawo rikici. Bai tsaya ya kalli abin da kyau ba ne, soko ne. Mu ma ana mana haka. Yanzu ɗazu na je ina haka kasuwa ta, ina tafiya, ina ya gani ba kawai, malam bismillah bismillah, dama ina son ganin ka ne, dama yana son gani na, amma bai zo inda yake gani ba, bai neme ni ba, amma ya gani harka ta ya tsare ni, kuma so yake in ma bar harkar da nake in je in saurare shi. Ina fatan fahimta. Yanzu akwai ladabi a cikin wannan? To ya zan yi da shi? Shi iyaka fahimta shi kenan, shi ba waya dai musguna mun ba ne, ba nufin shi ya ci mutunci na ko wani abu ba, ni na fahimci haka, iyakar level ɗin fahimta kenan. Ce to bari samu lokaci ya zo kaza kaza kaza, shi kenan an aure lafiya. Haka ne ko ba haka ba? 'Yan siyasa sun san da wani abu, masu mulki sun san da wani abu. Akwai wanda zo za su maka ma'amala ce kamar mara kyau za ga sun maka ita, amma asali ba manufarsa haka ba. Da za a zauna a fassara masa abin da suka yi, su da kan za su koyar da kai su ji kunya. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Da haka kai ɗin nan sai ka kiyaye. Yawwa, kan kai ka je ka yi PhD, ka yi da kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ringa ɗaukar mutane duk irin ka suke. Sai ga wanda aswaki mala a baki duk yayin nan haka, ka ce ka ga ƙazami, ka kaza da kaza, irin mutanen nan. Ka ta wani abun nan kana faɗa, shi bai gano, shi bai ga komai a wajen ba. Kai ne kake ganin yana gashin zubar da mutunci mutum diya ba bakin shi da wasu abubuwa haka bai wanka, kake ganin haka. Ina fatan fahimta. Radda ya samu ilimi da wayewa irin taka, shi ma ba zai wancan ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah samu dace. Abu na farko kenan. Na biyu ma la minha bayanu hilmihi sallallahu alaihi wa sallam wa sabrihi alal adha fi nafsi wal mali. Wannan hadisi ya bayani irin na haƙuri na manzon Allah da juriyar manzon Allah akan cutarwa, akan karan kanshi kuma da dukiya. Wa tajawuz ala jafa'i man yuri ta'allufihi ala islam. Dai da manzon Allah ke kau da kai ga waɗanda yana so ya rarrashi zuciyarsu har ta samu ƙarfi akan musulunci. Kun fahimta? Wannan yana mana iyakar haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cutar da shi amma ya haƙura. Sai ya ce walaita asabihil gulatu ba'dahu. Wannan kuma ya kamata shugabanni waɗanda suka zo bayansa su ɗeba kewa da manzon Allah, su yi koyi da shi a cikin wannan hali. Shi yasa idan na ga ɗan siyasa na faɗa da talaka, zai ce kai co, Ya za a yi kana ɗan siyasa, kana gwamna, ka tsaya faɗa da talaka? Kun fahimta? Eh, kana ciya mun tsaya da faɗa da talakanka, ai ka fi ƙarfin shi shikenan. Ya je ta haushin shi, eh, ya je ta haushin shi kenan. Ai na gaba yi gaba kenan. Sai ce fi khalqihi aljamil min as-safi wal igmadi wa dafi billati ahsan, cewa 'yan siyasa su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shugabanni a wajen ɗabi'un manzon Allah, khulqihi aljamil, ɗabi'unsa masu kyau, wajen yafiya da kau da kai da tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. Kun fahimta? Akwai wani ɗan siyasa da yake da wannan ƙwarewa a Najeriya, shine Ibrahim Badamasi Babangida. A shi kafin ku faɗa da shi da wahala, kai maƙiyin shi ne ya sani, kuma zai san da zai kafin dai ka ce hakan baka yi sa'a baka ya zama ne ka zama nashi. Sai kana ta manna poster ɗin shi, a kana ta yaban shi a rasa dalili, shi ya san yadda ya bi. Allah samu dace. Sai malai ya ce qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce yadullu al-hadithu ala ma wasafa Allah ta'ala bihi nabiyahu. Wannan hadisi yana nuni akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta annabinsa, annahu annabi. Wannan hadisi yana nuni akan yadda Allah ya siffanta annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala khuluqin azim, akan ɗabi'u manya-manya. Duk wata ɗabi'a ta gari da ɗan adam zai lissafa, to manzon Allah yana da ita. In akwai wata ta wata, to ta ƙwalƙoluwar manzon Allah ke da ita. Wa annahu ra'ufur rahimun, kuma manzon Allah mai tausayi ne, mai rahama. Da Allah ya siffanta manzon Allah da shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah ya siffanta cewa mutum ne mai ra'afa da rahama. Fa inna hadha al jafa al azim, malice kaga wannan rashin hankali mai girma, wannan rashin ladabi mai girma, alladhi sadara min hadha al-arabi, wanda ya faru daga wannan baƙauyen, la yasbiru alaihi, la yasbaru alaihi, abu ne da ba a yi haƙuri akai ba. Wala ya halumu anhu ma al-qudrati alaihi, ba za a yi jurewa ba tare da mutum na da iko a kansa, illa mithluhu sallallahu alaihi wasallama, sai dai shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, sai kuma masu koyi da shi su ne kaɗai su iya wannan abun ɗin. Jama'a, kun fice abun ko? Alhamdulillah, kun ga duk wani abin da ake faɗa, za ka yance irin wannan wanda suke waye kenta ƙauyawa ne, za ka ji ana yi, baka ji wani ɗan birni irin wannan abun ba. Kun fahimta ko? Mu dama Allah faɗa ƙura ce ma al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Dama kawai sun fi kusa da kafirci da munafunci, kuma suka fi nesa da san dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta? To amma wanda bai san gaskiya sai ya ɗauki wannan wautar ta wannan baƙauyen, sai ya dubi sabai gaba ɗaya buge su da shi. Kaga an yi adalci a cikin nan? Ba adalci a cikin wannan magana ɗin. Sai malam ce summa dhahikahu inda hadhihi jazaba ash-shadida allati shaqqa burdalaha. Sannan kuma wani abu mamaki shine da manzan Allah ya dariya, ya yi murmushi a dai lokacin da aka yi wannan fusgar. Gaskiya ba kowa zai daure ba. Wa ta'athara unuqu bi sabiha hatta falata ala wajhatihi wa raja ila nahar arabi, dalilun ala anna alladhi tamma lahu min maqami sabri wal hilmi ma tamma li ahadin, wa hadha nasiru sabri. Haka dai malai faɗi wa'annan fa'idoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. To mu koma cikin hadisin. Imam Muslim ke cewa qala haddathana Zuhair bin Harb qala haddathana Abdus Samad ibn Abdul Warith qala haddathana Hammam wa hawwala sanad wa qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Umar ibn Yunus qala haddathana Ikrama ibn Ammar wa hawwala sanad وقال حدثني سلمة بن شبيب قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي كلهم عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بهذا الحديث. وفي حديث عكرمة بن عمار من الزيادة قال ثم جذبه إلي جذب رجع نبي الله صلى الله عليه وسلم في نحر الأعرابي. وفي حديث همام: فجاذبه حتى انشق البرد وحتى بقيت حاشيته في عنق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إمام مسلم يسامو حديث دغ زهير بن حرب، دغ عبد الصمد ابن عبد الوارث، دغ مالن حمام. Shi kuma ya sake canza hanya, ce ya sake samun hadisi ga Zuhair bin Harbin, amma a nan malamin Zuhairu shine Umar ibn Yunus, ba Abdul Samad ba. Yace haddathana an Ikrama, daga Ikrama ibn Ammar. Ya sake canza, ya ce haddathana Salamatu bin Shabib, malam Salama dan Shabib ba su hadisin daga Abul Mugira, daga Auza'i. Kulluhum, duka malaman inda yake tsayawa kenan yake ihala din, wato da malam Hammam da kuma malam Ikrama dan Ammar da malam Auza'i Abdurrahman kenan, dukkan su an Ishaqa bin Abdurrahman ibn Abi Talha, sun samo daga Ishaq dan Abu Talha dan Abdullah dan Abdurrahman dan Abi Talha, an Anas bin Malik, daga dan Malik, an Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi hadha hadisi, da irin wannan hadisi da ya gabata. Wa fi hadisi Ikrimah bin Ammar, a cikin hadisin Ikrima dan Ammar a hanyar shi kenan, mina ziyada, akwai ƙari. Ƙala, sai ce summa jazabahu ilaihi jazabatan, sai wannan ba ƙauye jawo manzon Allah wani ja. Raja'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam fi nahar aduwi, har sai da ba ƙauye, sai da manzon Allah ya dawo a ƙirjin wannan ba ƙauye din. Wato da ya jawo, sai da manzon Allah ya tankaɗo kenan, ya zo yana fuskantar kirjinsa. Wa fi hadisi Hammam, akwai mu hadisin Hammam, fajazabahu an tashaqqal bur, wannan ba kauye ja manzon Allah sai da bargon manzon Allah ya yage, ko kace riga kenan. Wa ta baqiyat hashiyatu fi unuq rasulillah, har sai da kai wuyan ƙwallon rigar ne yayi saura a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fanci wannan ko? Malai ce babu ita'il mu'allafati qulubuhum wa man yukhafu ala imanihi in lam yu'ta wa tasabburi man qawiya imanuhu. Malai ce babu ita'il mu'allafati qulubuhum, wannan babu zai bayani na ba waɗanda ake rarrashin zukatansu akan addinin musulunci. Ita'i al mu'allafati qulubun, waɗanda ake rarrashin zukatansu akan musulunci. Suwaye mu'allafatu qulubuhum din? Mu'allafatu qulubuhum su ne mutanen ga su sun musulunta amma kafarsu bata nuna ba sosai a cikin addinin musulunci din, kafarsu tana ɗan rawa. To dan aka ɗauka aka miƙa masu, to wannan yana sa samu ƙarfin gwiwa sai su abin nan. Kun fahimta? Kuma wannan tsari Allah ne kawo cikin Qur'ani ma. Kaka ce to dan me za a ɗauki dukiya a ba kafarai, a ba mutumin da ake a gari? Allah ne faɗa a cikin su, kuma Allah bai ce ba musulmai ba ne. Dan ya ce inna masadaqatu, har sai Allah ya kai da Allah ya ce mene wal mu'allafati qulubuhum. Ana ba da zakka in an fitar a jinsi mutum takwas: alfuqara wal masakina ko wal amilina alaiha ko wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi, zuwa dai ga ƙarshen aya din, cewa ana ba zakka talakawa, miskinai da masu aiki tattara zakka din, staffs din da ke tara zakka din, su ma ana biyan su a cikin zakka ɗiba a ba su. Sannan mu'allafati qulubun, waɗanda ake rarrashi, ana so a ƙarfi zukatansu saboda ƙafarsu ta tsaya din. Kun fahimta? Wasu kuma suna ganin mu'allafati qulubuhum wayannan sun shiga ciki, amma zai ƙara da wasu mene waɗanda aka suna nuna sha'awarsu ga addinin musulunci din. Kun gane? Akwai dai saɓani wajen malamai din. So dukkan su za su shiga ciki. Wanda yana nuna sha'awar shiga musulunci, yana karkato abubuwan zuwa ga musulunci, an ɗauka aka bashi babu laifi, ana ɗaukan dukiya a ba su. Saboda mene? In aka ba su za ga sun samu ƙarfi a zukatansu. Abin da zai nuna maka wannan abu, lokacin da aka yi fatuhu Makka, a lokacin a fatuhu Makka ɗin ne ai wasu manya-manya suka musulunta ko? Kaga a fatuhu Makka ne Abu Sufyan ya musulunta ko? Shugaban Qurayshawa na wani lokacin. A lokacin ne aka samu Suhaili ɗan Amr ya musulunta.
A cikin lokacin aka samu Safwan ibn Umayya ya musulunta. A wannan lokaci ne aka samu Uyayna ibn Hisn da Aqra ibn Habis, wasu manya-manyan gaggagaggan kafare ne suka musulunta. Kuma za ka yi cewa musuluncin kamar ba da suka iya ne, ya riga ya bayyana da ba su iya ignoring, ba su iya cewa ba haka ba. Ta ya? Saboda sun tara, annabi ya shela lokacin da aka yi sulhu dai biya, musulmi sun zo an taru, an zo sojoji, an cika maka da sojoji. Aka zo aka tattauna, duk suka musulunta. Bayan sun musulunta kuma at the same time ne aka tafi yaƙin wayannan ƙabilun Hawazin suka ci su kawo manzon Allah za su same shi. Tunda manzon Allah a wajen su fa, manzon Allah ya haɗa kai da ƴan uwan shi ko? Ko ba haka suke kallo, tunda mutanen Makka sun musulunta. To yanzu suna ganin manzon Allah ya haɗa kai, shine suka haɗo taro bari a zo, shine manzon Allah ya bi su aka haɗa ina? Eh? A Hunain aka haɗa aka buga wannan yaƙi ɗin. An sha wuya kafin farko a ci nasarar yaƙi ɗin, amma da ƙarshe Allah ba manzon Allah nasara da sauran musulmi, aka samu ganimar da ba a taɓa samunta ba. A wannan lokacin ne manzon Allah ringa mene? Sai kalli mu'allafatu qulubuhum. Irin Abu Sufyan, ka gani ya musulunta tukuna, amma dai yanzu har yanzu ana gani yanzu sarautar shi ta kwance kenan, rawanin shi ya kwance kenan. Kaga dole yana da buƙatar wani ɗan lallashe shi kenan, ko ba haka ba? Annabi ya dankara mai raƙumi 100. Ina fatan fahimta. Ai ka ji kabbara kawai mala. Eh mana, ai to mu san abun haka ke ba dama. A alhamdulillah, ai to shi kenan. Kuma an mutunta shi. Annabi ya iya siyasa mala. Kun san ko da aka zo shiga Makka din, annabi sai da siyasa, tunda shine oga kwata kwata. Annabi ya ce to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shikenan ya tsira, ba za a taba shi ba. Da haka kanshi zai mene? Zai fashe. Za har yanzu shi yana da wata alfarma kenan ma, ko ba haka ba? Har yanzu shi babban mutum ne kenan. Yawwa. To yanzu kuma ga raƙumi 100 ya biyo baya. Aka ga dole mutum ya zubar da kayan yaƙin. In dai ba ɗan Audu ba ne mutum. Ina fatan fahimta. Ai dole zubar da kayan yaƙin shi, ko ba haka ba? Yawwa. To irin su Suhail su ma, Khatib Quraish, shi ma da ya ji 100 aka ƙara mar. Wato maza Allah ya maka wata kyautar sai ka fashe da ku, sai ka mutu ma. Wata kya da ake ban labari, wani irin aboki da abokai sun tashi age group nan ne haka, sun tashi, ɗaya ya kuɗi bai ɗaya talaka. Shikenan sai talakan zai aurar da yana ta yaya a sa rana a ɗaga, sai ruba shi ce ka je ka samu wani mana. Sai shi na shi bai zuwa, a san wani talakan kai. Girman kai za a ce ko jiji da kai ko me za a ce da shi ne ma dai. Kai, haba abokinka ɗan uwanka, ai malam dan ka tambaye shi wannan ba, in ka shiga matsala babu laifi ka faɗa malam. Malam Albani sai da wannan karatun ya fanci Hausawa muna da irin matsalar, musamman wanda suke son addini. Ka tashi kuna tare da mutum, yau sai aka ce ya zama shine permanent secretary a finance, Ministry of Finance, ko kuma ya zama shine director CBN, director 1 ko 2 ko menene misali. Sai ka ce ai ya san da mu. Sai wata karuwa can sai ta je ta matsale a wajen shi, da wani Joseph sai matsale a wajen shi, sai ta cin arziki. Kai kuma kana nan wai ya san da kai. Sai da aka gama karatun Bukhari malai kashe wani, aka kashe ƙasar tukuna, yayi wannan karatun Jibrin zaka tuna ranar ko wasu na siyo ka na zuwa can ɗauki karatun nan. Yace ba haka ake ba. Sai ka je ka same shi, watakila ma haka da ke ci ya manta da kai, ko yana tuna da kai ɗin amma ba ya zai mai je su same ka ma. Ba ku san da harkokin manyan suke ba ne da yawan ko lokacin, saboda wani bai da lokacin shi zaka ja zo ga nan zuwa Zaria ya fataho, za a ce mashi ai yanzu ana neman shi a Lagos, zai juya tafi Lagos ɗin nan. Sai ka zo kana ta zagi, yanzu ya zaunar da mu ya ce ga nan zuwa, amma ka ji ya tafi Lagos saboda ya rena mu. Sai ka ce Allah kama mu da talauci, wannan wulakanci. Wallahi ba haka abin yake ba. Ba ina ba su uzuri gaba ɗaya 100% ba ne, ku fahimta, ba 100% nake mene ba nake, amma dai ni na san waɗannan matsalolin akwai. To malai ce irin wannan ya faru, a sai ku je ku same shi, wani kaza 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 kaza, sai ka tafi da ɗaya doya ka buɗe ka ce to ga doya na kawo maka abin nan abin nan, to amma kuma kaza da kaza ya faru, kaza muna buƙatar kaza, inda bo sai ka ga maka kaza.
Ko wajenka na ji ana yin aiki kaza, ni kuma ina da kaza, ina neman kaza a wajen, ko kuma kai min hanya waje kaza. Duk malaci haka ake abubuwa din. Amma baka je ba kai mutum ba shikenan, ina zai gane haka? Allah kyauta. To shi wancan talaka yana na zaune shiru shiru ya kasa, sai rashin lafiya shikenan, sai aka zo aka ce mishi ai wancan mai kuɗin, sai labari kai mishi ga wani zai aure da ya kasa, sai ya daga ranar ya ce wani eh, ya je same shi, kai wani kaza da kaza kaza ka aure shine ka ki kai magana. To ai shi menene mai sai ce to shikenan, sai ya ɗauki kuɗi ko miliyan ne a lokacin nan, duk sun girma ba wai yara ba ne a lokacin. Ya ba shi kuɗin nan ko miliyan 100 ne kawai, mutum miliyan 100 gaba da sai fara sambatu fa, kawai jikin shi fara mai kyarkyata, kawai sai asibiti. Miliyan 100 za ta kai shi kabari malam. Shi mai kuɗi ya tafi, sai ya je yaushe ne ma bikin? Sai aka ce ai an ɗan ɗaga bikin saboda bai lafiya, kyautar da ka bashi ta kai shi asibiti. Irin sai bi shi asibitin, da ya je asibitin kamar kana jan ko shaɗari, ya ce to dan ubanka ka mutu na ƙara ma 200. Kuma abu mamaki da ya ji wannan kuma sai ya warke kuma daga wannan. Akwai kyautar da ke sa kuka fa da gaske ne, haka ne ko? Ta rikita mutum malam. To manzo Allah na irin wannan kyautar sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya rikita ka malam. Eh, Allah samu dace. To manzo Allah yakan ya ba wa'annan, ya ba wannan, ya dankara wannan, akara an bashi ba duk sun da kansu suka kwance rawanin suka zubar, su ma sun zama biya kawai shikenan. Kuma ikon Allah dukkansu sai da musuluncin sai kyautata. Yaƙin Yarmouk, ina fatan fahimta, yaƙin da aka ci wannan ƙasar ba Farisa ba, Rome Empire, yaƙoƙin da aka yaƙin Yarmouk, yaƙin Jisr, yaƙin kaza da aka duk da su waɗannan aka yi bayar rasuwar manzon Allah a zaman sai na Abubakar, har bayan sai na Abubakar, bayan sai na Umar, duk da su kuma aka ci gaba da mene yaƙin faɗaɗa addinin musulunci. Ashe kaga ta'aliful qulub kakka ɗauka wani abu ne mare ma'ana. Ina fatan fahimta, yana nan da ma'anarsa. Ai Allah ba zai shar'anta mana abin da ya san bai da wani ma'ana, bai da fa'ida ba. Ina fatan fahimci wani abu. Za mu zo mu saɓanin malami suke cewa wai to yanzu idan musulunci ƙarfin tsiya a lokacin bai tsoron kowa bai abin nan, za a ci gaba da yi? Wasu ka ce a'a, ba za a ci gaba da yi da musulunci na da ƙarfi. Wasu malamai suka ce a'a, idan buƙata ta kama za a iya yi mana, wanda wani ita ce shine zance mai mafi nagarta. Har yau idan buƙata ta kama za a iya ta'aliful qulub. Amma ka mu nan a nan Zariya gari ɗin nan musulmi, wa za a yi wa ta'aliful qulub kuma a nan Zariya? Eh, 99% ko kuma baka ce 100% ba duk musulmi ne. Indigenous dai yan Zariya zage zage 99% musulmi ne. Wannan ayoyin Qur'ani ne kuma ga abin da suke nufi. Da haka ba yadda za ka yi sallah idan babu sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne, ba za ta taɓa yiwuwa ba. In kuma akwai wanda ya sai tabbatar mana da ai sallah Qur'ani, zo ga mana shi. Ƙarya ne. Ina fatan fahimta. Ba yadda za ka kai aikin hajji babu sunnan manzan Allah. Ba za ka kai aikin azumi babu sunnan manzan Allah. Zakka babu sunnan manzan Allah ba ta yiwu ba. Hukunce-hukuncen aure sunnan manzan Allah ba za ta yiwu ba. Ballantana ce maganar siyasa, maganar siyasa, maganar jihadi, maganar wane ne, duk waɗannan in ba sunnan manzan Allah. Kuma abin da ya baka haushi da ma da takaici shine shi wanda ke cewa zai sunnan manzan Allah ritaya, a daina an san hadisan manzan Allah aiki da su, shi kuma yana karanta ɗaliban shi fa yana so su ɗauki nashi maganin su aiki da shi fa. Kun lura magana ta kuwa? Shi yanzu da ya zauna yana fassara Qur'ani, ko ba haka ba? Yana sharhi, waye ba shi izinin sharhin? Sharhin da yake yana nufin ɗaliban su koya a wajen shi su naƙalta, koko kas su naƙalci abin da yake bayani. Kun banci abu? Sanda yake bayanin fa so yake su fahimta su naƙalta a wajen shi, waye ba shi wannan damar? Inda haka ne kawai shi kenan. In ya zo ce Bismillahir rahmanir rahim, lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi Ba su kasance ba kafare cikin ma'abota littafi ko wal mushi da mushrike mun fakina ta in ya fassara sai ja baki shiru, ko ba haka ba? Amma sai ya bayani. To me wa aikata sai mace, to malam, me a wasu waye Ahlul kitabi, ko ba haka ba? To da sai ce ni ma ban sani ba, Allah da ya ce Ahlul kitabi. Amma zai fito zai bayani ko zai ce Yahudu Nasara ko fa na ga wannan karatun kuma. Ina fatan kun mun wani abin. Wa alaikum salam.
Fassara ma da yayi, ya dai fassara, ya fassara ne Shi ma wai ba shi dama.
Yau. To kaga da sai karanta kawai shikenan, ba maganar fasara daga wani yare zuwa wani yare kenan. Ina fata kun fahimci wani abin. Shi sa aka samu wata tobara ta faruwa, wani a cikin su ya zo nan wajen aka yi mai haihuwa, sai ya samo kare yanka matsayin ragon suna. Bata kan bata kenan, ko ba haka ba? Da yanka kare sai suka ce wai ai ba shi ba cikin su yake ba, saboda ai kare haramu ne. To a ina ne Allah ya haramta kare? Ba ai da shiga a ce kare. Ko kuna da ita? Ina alarmomi? Abinda Allah ce hurmat alaikum almaitatu waddamu wa lahamul khinziri wa ma uhilla, sai a wata kuma Allah ce mene? Wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu ma akala sabu illa ma zakaitum. Wannan su ne Allah ya lissafa da ke haram a ci. Akwai kare a ciki? To da yanka kare ƙwace ba naku ba ne. A ƙa'idar addinin kaga kare halas ne kenan, tunda Allah bai haramta ba. Kullu da'ami kana hilla li bani Isra'ila ta ba nan wajen. To amma yi ta kwana, yi ta kwana, yi ta kwana bayanin sai ya kaga wannan asalin bata kenan. To shi kuma din, shi ma din fa mai yankan karan fa, shi ma wata katobara ce kuma. Shi ma kuma ina aka ce an maka haihuwa a yanka ragon suna a Qur'ani? Eh, kaga da za a daina suna kenan, ba magana ragon suna kenan an haihu. Mata sai ku yaƙuri kenan, ba cin nan. Ƴan Kalakata sun hana, ko ba haka ba? Ba magana ragon suna Qur'ani, ko akwai? Babu magana aƙiƙa inda Allah ya ce in an maka haihuwa ranar 7 ga wata ka yanka rago, ba ta. In ka ce wa fadaina wa bidhihin azim, wannan fidiya aka ce kuma da girman shi, tunda yaro ne aka ce ya bune inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. To yaron da har ya kai zai nazari ya ba da biyu ɗin shi kuma akai, kaga wuce maganar suna kenan kuma. Ina ba ta fahimta. So kai yanda kake, ina ka samu wannan karatun suna din, a yanka ragon suna? To kaga shi na farko ragon suna da karan laifi ne shi ma. Su kuma suka ce kai yayi da rago din, kaga sun tabbatar da wancan suma ba aya a wajen kenan. Sannan kuma ba inda aka haramta cin kare kenan a cikin mene? A cikin Qur'ani. Amma hadisi ya tabbatar, mun kanta cikin Sahih Bukhari. Ina fatan fahimta. Samanul kalbi, kuɗin kare haramun ne, da kuɗin karuwanci haramun, da kuɗin bokanci haramun ne. Ina fatan fahimta. Da haka mutane su fahimta, yaƙi ne ake naɗawa, ake shirya tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine sai an yaƙi wannan addini da na manzon Allah zo da shi, kuma Allah ya kawo mai kasuwa yanzu a duniya. Musulunci na tashe, ana fahimtarsa, shine abokan gaba suke yawa. Ko kai kaci Allah ɗaukaka ka, to a lokacin abokan adawa za su bayyano. To musulunci Allah ɗaukaka shi, ana ta fahimta, ana ta fahimta cikin Yahudawa, cikin Nasara, suwaye duka ana ta ɗunguma ana musulunci. Shine makiran suke ta ƙaro makirci. Haka aka yi muna ji magani, aka zo aka empower ɗin Muhammadu Yusuf a Najeriya. Daga baya turan su da kansu ke tona asiri. Muna da biro clip ɗin suna nan suna tona asiri. An ɗauke shi ne aka ƙirƙiri Boko Haram, aka ɗora shi akai wannan abin. An mana Mai Tatsina a Najeriya. Su wannan su masu kan wannan kalakatan su ba suna cewa an zalunci Mai Tatsina ne. Mewa ko ba san abin da ya faru lokacin Mai Tatsina ba ne, oho. Ko ba su da nan, don wannan ke bayanin na ganin yaro ne wataƙila bai san lokacin Mai Tatsinan ba ne. Amma mu da muka san lokacin Mai Tatsinan, ina fatan fahimta, ba wanda gama wannan shigantakar kuma ba nazarin karatu suke ba. Ai Sarki Sanusi wancan ya taɓa kwaran Mai Tatsina a lokacin kafin wannan abin. Me yasa ya kore shi? Kuɗi aka kawo daga fatar Fatin fatar Papa Roma a akwatuna, aka ce a ba Muhammadu Maro Mai Tatsina a lokacin.
Ya ce ya wannan malamin na wannan ƙauye mai haɗa shi da fadar Baba Roma? Ce to wannan ba malamin Allah ba ne, bai mai ƙasar shi. Aka yi season ɗin wannan akwatina ɗin. To an sana'anta mana Muhammadu Yusuf, an sana'anta ko wannan wake da suna Marwa Mai Tatsi ne, an mana Muhammadu Yusuf. Yanzu ga wannan kuma an zo an kawo shi ma. Ina fatan fahimta. Za su faɗa. To abin da muke cewa shine malamai ƴan uwa su kwantar da hankalinsu. Wannan da'awar idan har za a faɗi Allah ya ce annabi ya ce ba ta je ko ina ba. A tashi a mutane bayani, amma ba za ka hana mutum ɗaya biyu can tsili wasu je su ansa ba, domin dama fi qulubihim maradun. Wani koyi aka yi sai duk banna to sai ya shiga cikin ta. Ina fatan fahimta. Amma wallahi idan malamai za su karantar da Allah ya ce annabi ya ce, yadda muke sa littafi a sa ana karatu ana bayani, ana karatu ana bayani, Allah ya annabi ya ce wato ita gaskiya akwai haske a kanta. Ina fatan fahimta. Haka sai na Umar shi ya faɗi wannan magana din, sai Allah bayanar gaskiya kamar da Allah ke cewa bal naqdhifu bil haqqi alal batil fa yadmagu fa idha huwa zahiqun wala kun lima tasifuna. Allah na ɗaukan gaskiya ya daki ƙarya da ita, sai ga mene ƙarya tana gogujewa tana kaucewa. Ina fatan fahimta. Wa qul jaa al haqu wa zaqa al batil innal batila kana zahuqan. Gaskiya in ta zo ƙarya guduwa take. Kun san inda ƙarya ke samu ta zauna ne? Shine idan zama gaskiya ta yi shiru, an rasa masu goya mata baya, ba masu faɗinta. Idan ba 'yan goyon bayanta ya za ta yi? Shikenan ƙarya ta zama gaskiya. Amma idan har malamai su ga faɗin gaskiyar, a ci gaba da bugawa a gani waye zai miƙe, wallahi gaskiya sai Allah ya ɗaukaka ta. Da aka ci gaba da karantarwa a manta da wannan abun. Kuma abun da ke cewa Ahlus sunna ba sai sun taro da wasu 'yan bid'a ba kuma a ce eh sai an haɗa kai da suwaye da suwaye. A'a, radda Allah ya ɗaukaka Ahlus sunna ba taron dangi suka yi da wasu ba, sunna aka ringa faɗa. Ina fatan fahimta. Ina ishara zuwa ga ƴan wayen izala, ba sai haɗa kai da ƴan ɗariƙar Tijjani da Ƙadiriya da ƴan waye da ƴan ƙungiya kaza sannan za a faɗa da to mu ƴan izala a ga mana abu. Sanda izala ta fara wa'azi, mutum ne a cikin izala duka duka an gwafa sai ka ce eh an ce gida kaza ma akwai wani irin mutanen. Ina fatan fahimta. An ce eh gari waje kaza ma akwai ɗaiɗai ku ne haka unguwanni. In ka je masallaci sai ka kewaye kai ta tafiya a gari a ce da Allah masallacin izala ake nema, a ce ai sai ka boje kaza suna nan sai za gan su iri kaza. Yau wanda layi za ka ji ba masallacin izala. To da me suka ci nasara? Da haɗa kai da wa suka yi? Gaskiyar da suke faɗa ita ce kawai nasarar. Allah ya taimake wannan gaskiyar. Ai gashi na shikenan haɗa kan da ƴan izalan suka ga nan sun jawo ƴan ɗariƙa ƴan bidan suna mana gori a cewa to ga an haɗa kai da su don a yaƙe kaza kaza. A mun ban maku. In dai ɗan masussuka da ƴan ƙalaƙata ku je ku riƙe ku ta haɗa kai da su ɗin. Mu kuma za mu sa gireda ta Ƙur'ani da sunna mu tunkare ku da su. Ina fatan fahimta. Ƙur'ani da sunna da maganganun magabata za mu riƙe su a cigaba da karatu, ko kuma ku ta haɗa kai da duk tarkace ku je ku ci gaba da yi, dama kun fi kusa. Amma muna da yaƙini sai Allah ya ɗaukaka gaskiya wallahi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Wannan muna abin nan da haka mutane ba su san wahalar da aka yi wajen tara sunnan manzon Allah ba, ba san wahalar aka yi shi kan shi Ƙur'ani da muke riƙe da shi, ba san da aka tara shi ba. Kawai sun gan shi ne kawai. Da za ka tambayi mutum ya za a yi ga Ƙur'ani ya zama maka Ƙur'ani, sai ya tiƙi ya kai ga hadisi kuma. Ta mala Albani ce ai hadisi ya kawo Ƙur'ani ɗin, ko ba haka ba? Tunda ba Ƙur'ani ya zo ce maka ni ne Ƙur'ani ba, annabi ne ya ce maka mene wannan shine Ƙur'ani. To wannan menene kenan? Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole sai ka kure ga wannan abin. Ko Ƙur'anin haka Allah ya sassa ko da shi ne kake gani? Tambaye su yanda kake ganin musafi haka haka Allah ya sako da shi mimi ko aka mimi ko mutane. To ya aka yi kai zuwa ga wannan? To wannan bayan zaka aina yake shi kuma? Allah dai samu dace. A aya kuri za mu ja birki, za mu kwana sai Allah kai mu gobe. Abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. Ko ba haka ba? In ma akwai 1% ɗin ma, ko wataƙila ma sai dai 0 point wasu abubuwa dai haka. To kaga, amma inda yake ana larrashi, yanzu mu da muka zauna a kudancin Najeriya, zaka akwai ta'aliful qulub, zaka akwai suna karkata zuwa a gare mu, zaka suna karkata zuwa gare mu, wanda an ɗauka an ɗan ba su ɗan kaɗan shikenan. Ha oga, wetin be this? So ha ce aje kai abin nan hidima, a ba faɗi abin nan gaishe ka. Ina fatan fahimta. Kana cewa zo ka shiga musulunci, sai ya shiga. Allah dai samu dace. To wannan babin zai mana bayanin ita'il mu'allafati qulubuhum, ɗauka a ba waɗanda ake rarrashin zukatansu, wa man yukhafu ala imani in lam yu'ta, da waɗanda ake tsoron imaninsu zai iya gocewa idan ba ɗauka an ba su ba. Kun fahimta? Sai ce wa tasabburu man qawwi imanuhu, da kuma babin zai bayanin haƙuri da ba da haƙuri da shi wanda yake da haƙuri, wanda yake imanin suna da ƙarfi, to ya jure, ko kuma a bashi haƙuri ya jure akan shi ba a bashi ɗin ba. A ɗauka shi gashi da imani mai ƙarfi, amma a ƙi bashi a ba wa can. Duk wanda babu zai karata mana insha Allahu ta'ala. Wannan wanda kaga dina kanta da mu siyasa ta mene? Siyasar rayuwa. Kun gane? Shi sa mun sha faɗa, duk sanda aka ce za a sa shugaba, akan kalli mutum da ke da gogewa da hankali. Na sha ga muku, hatta limancin sallah, ba dan kawai ka iya kira'a kawai kana ɗan shekara 17 shi ke za a ce to wayannan duk 'yan shekara 40, 45 duk zurta ya su baka waje. Kun fahimta? To sai dai in ba su iya sallar ba, ko katin nasu ba sallar ba za ta yi da shi ba, saboda akwai wasu abubuwa da experience da ilimi suke badawa na shi limanci shugabanci ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To yana buƙatar ko mene? Siyasa ta rayuwa. Yana sai buƙatar siyasa ta rayuwa. Yanzu dai na koyar da mu mene siyasar rayuwa, ya ake gudanar da mu'amala, ya ake kallon abubuwa. Ba a kallon sa a matsayin kaman bulo. Mutane ba kaman bulo, ka san bulo ne za ka iri ɗaya, ko ba haka ba? To mutane ba haka suke ba da kake ganin mu nan. Kowa da inda yake da ƙarfi, akwai inda ke kuma da ke ne rauni, kuma akwai wanda zai daidai, akwai wanda zai ba inda kuma ba daidai zai yi ba. To duk sai an ga kallon wani abubuwa din. Shi kuma manzon Allah, Allah ya sauƙaƙe mai wani ɗabi'u, duk ya iya tafiyar da mutane a haka ɗin, sallallahu alaihi wasallama. Shi sa wanda bai fahimta ba zai gane ba. In ya kalli nan sai ya ce an yi kaza ba, nan kuma ya ce kaza, duk sai ya ruɗe. To sai ka iya fahimtar yara take, za ka iya fahimtar yaya waɗannan suka zauna gaban manzon Allah suke. In waɗannan haka muke tare da su, wani ɗaliban ka mai ba'a, wani ka mai faɗa, wani kuma ka kyautata masa, wani kana jawo shi, me yasa ban ganka waje karatu ba lokaci haka ake yi. Amma ka ce a dukkan su ba su da hankali ne, hannun ga su shigo aji, kada Allah sa su yi karatun, a shikenan sai su baka da karatun, su koma da jahilcin, kuma su gallabe ku a gari. Allah dai samu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth an ibn Abi Summa Mulaika an Miswar ibn Makhrama annahu qala qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aqbiya wa lam yu'ti Makhramata shay'a. فقال مخرمة يا نبي يا بني انطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلقت معه. قال ادخل فادعه لي. قال فدعوته له فخرج إليه وعليه قباء منها فقال خبأت هذا لك. قال فنظر إليه فقال رضي مخرمة. Wannan hadisi ma na sanar Qutayba dan sai daga Laisu, daga dan Abi Mulaika, daga Miswar ibn Makhrama, annahu qala, Miswar ke cewa qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqbiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba riguna da ya samu. An samu riguna ko na gani ko na abu, sai manzon Allah ya rarraba. To kun ji da manzon Allah yake, idan aka samu alkhairi a treasury na state, na ce state na nufin na mulkin ƙasa kenan, ba wai sai abin nan, ina fatan fahimta ya ake yi.
Rabawa mabukata ake, ana sharing ɗin abin da aka samu ne zuwa ga abin nan. Amma har yanzu demokuraɗiyya ba ta yi providing ɗin irin wani abu. In ma ta yi providing wani abubuwa ɗin a can, sai ta buɗe wata ƙofofi na ƙarya, a ta ƙarya a can wajen. Shi sa ka ga wannan abin, Allah ne kiyaye. Akwai musulmin da yanzu da za a ce mashi a shari'ar musulunci keke da keke ba zai yadda ba. Wallahi zai ce ya fa san a ci gaba da demokuraɗiyya ta ba shi dama ya sata, ya ci dukiyar mutane. Ina fatan fahimci wannan abin. A tsari na musuluncin aka aiko da dukiya ta jama'a aka samu, to kai gwamna ko chairman ko waye ke da iko aka wani abin, haƙƙin karabawa ne, kuma za ka yi adalci, kuma za ka fifita naka a kai ba. Kai za ka amfana, naka za su amfana, dukkan mutane su amfana, za a raba ne shi kenan. To amma irin wannan tsarin da muke tafiya shine kullum wahala ake fama da ita, talaka ana ƙara tatsarsa kuma baya ganin komai. Yanzu mu wannan tatsar da gwamnatin Baba Bola Ahmad Tinubu take ta mana, mu dai muka yi mai kamfen ko muka ce mun ga cewa yana da ƙwarewa a Lagos, ya gina ƙasar Lagos ta abin nan, haka muka tsammaci Najeriya za ta yi. To an ce Najeriya ta yi kuɗi, amma talaka yana cikin wahala, musamman nan wannan tsarin da ake cewa za a kawo na haraji da ake cewa za a kawo. Kai talaka da ba kamfani gare ka ba, kana ɗiban albashin da ya kai 100,000, an ce sai an cire maka 15% na kuɗinka. To su kuɗin ma ba su ishe ka ba, ko ba haka ba? Yanzu dan kana da gida da matarka guda ɗaya da yanka guda biyar, 800,000 da kake samu a shekara za su iya riƙe mutum a shekara? Ba fa za su iya riƙe mutum ba fa. Dan ka ga 800,000 ba su kai 100,000 ba ma kenan. To wanda bai samu 100,000 kuma ka ce ka tatse shi, ya zai da rayuwa kenan? Kuma in an ƙara kamfanoni kuɗi, an ce za a ƙara masu tax na kaza, an sa tax a waje kaza, ta ina kamfanonin za su iya tsayawa da ƙafarsu? Dole fa su ma sai sun me kenan? Sai sun ƙara farashi fa. Da haka by 8 by ya 2026 ɗin da za a shiga fa, akwai possibility abubuwa da biya za su faru fa. Akwai yiwuwar hawa farashi tashi fa. Akwai yiwuwar a samu abubuwa sun tashi, domin dole masu kamfani za su ƙara, in abun ya yi tsada za su ƙara tsada abubuwan su, farashin abubuwa zai ƙaru. Akwai yiwuwar haka ɗin. Idan kuwa farashin abubuwa ya ƙaru, komai zai ƙaru. Kuɗinka da kake ɗauka na albashi a makarantar state ɗin, state government da kake ɗauka 70,000 ko 80,000 ko 100,000, ƙarshenta ba zai maka amfani da suke maka a 2025 ɗin nan ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Akwai yiwuwar haka ɗin nan fa. Akwai yiwuwar kuɗi su ƙara ƙaranci a hannun mutane. To ya za a yi da wannan matsala kenan? In shi shugaba yana ganin a tara kuɗi, shi ya ce yana miƙa gwamnoni kuɗi. Su kuma gwamnoni, talakawa yanzu ba su ga wani abu canji a cikin rayuwarsu ba. A makarantunsu da asibitoci da suke zuwa ba su ga wani canji a ciki ba. Asibiti ba canza zani ba. Kaga su Turai da ake tax, ake tatsar haraji a hannun mutane, suna ganin tasirin abu a cikin rayuwarsu. Misali, ina da wani aboki yana zaune a Amerika, amma ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. Yake ban labari, 'ya'yan shi har gida ake zuwa ɗebe su makaranta. Firamare da secondary school kyauta za a yi maka, kuma motar da ɗauko za ta zo ne har gida ɗauki 'ya'yanka a dawo maka da su. Ina fatan fahimta. Har kuma yake cewa in gaskiya ne abin da ya faɗa, har da kuɗin da kake ci da wannan ƙananan yara ɗin. Sannan akwai possibility an sauƙaƙe kaza, kana son san gida, gan za ka sai gida, kana so ka biya 'yanka makaranta na sama na jami'a, ga kamfani duk ya ce an sauƙaƙe abubuwa ɗin nan. Ga wutar lantarki nan a tsaye cir, ga ayyuka birjik, za ka iya zama kai aiki guda biyar kai kaɗai. Ka je nan kamfanin kai awa 2, ka je can kai awa 1, ka je can, sai ga mutum na haɗa kuɗaɗe a lokaci da yawa. Sannan ba irin hauhawar farashin nan kullum a ce abu ya ƙara. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma shi shugaban ƙasa shi san abin da yasa zai haka. Amma mu dai abin da ya bayyana mana wannan, akwai matsala cikin wannan tafiya ɗin. Eh, akwai cikin matsala cikin wannan tafiya ɗin. Mutane za shiga tsanani, duk da ya ce ba zai ji daɗi a ce talakan Najeriya yana shan wahala ba. To kaga haka muka yi Baba Buhari, ko ba haka ba?
Muna ta jira mu ga ta warke ne, ko ba haka ba? Duk da mun san iya ƙoƙarin da ya wajen talaka, dan ba a taɓa samun wani shugaba da ya ba da kuɗi su je hannun talaka ba, amma ba su je ba sai 'yan kaɗan a can sama dai suka makalkale. Yawwa, an yi wannan abubuwa ɗin. To amma wannan ba mu san da za a yi ba. Don haka mu abin da ke cewa shine, ko da mulkin demokuraɗiyya ake, a matsayinka kai na musulmi, ka duba Allah, kai tsoron Allah. Duk abin da ya zo na jiha ko na ka gama, ka ba mutanen jiha, ka ba mutanen ka gama kuɗinsu. Wallahi tallahi idan ka ci, ka ci wa kanka ƙamiya miya ne. Wallahi idan kun yi dabara, kun yi turanci, an sassa menene, an yi wani abu, ko wasu malamai da kuka yarda da su suka gaya muku babu komai, in kun je umara kuka ɗawafi shikenan, in kun gina masallaci shikenan, in kun kaza shikenan. Akwai ranar da su ma ta kansu suke, kuma ta kan kuke. Ranar tana zuwa. Wallahi ku ɗebi dukun dukiya ku ba mutane. Dama can ku ba talakawa ba ne galiba. Ku ɗauki mutane ku ba su dukiyarsu ku kai. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma a ce shikenan ana ta turo kuɗi, kuɗi suna ta zuwa, shikenan ku talaka baka ganin komai. Ai ya kamata a ce a halin da ake ciki za a ce mene? Tunda an tatsa, an samu man fetur farashin shi ya hau, dalolin shi sun hau, an samu kaza, an samu kaza, an samu akwatan kuɗi a ƙasa. Ya kamata a ce talaka yi sauƙin abubuwa ne. Ina fatan fahimta. Duk da mun yaba akan abu guda ɗaya, shine har hauhawar farashin hatsi ya tsaya waje ɗaya, ya sauka kuma ya tsaya waje ɗaya. Duk da waɗanda suka saya suka ɓoye su kuma ba sa jin daɗin wannan magana ɗin, ko ba haka ba? Yawwa, dama ai kun ƙirga riba a baya ko da ka ɓoye, ko ba haka ba? To fa dama kasuwanci kenan, ka ƙirga riba, ka ƙirga faɗuwa. To tunda an ƙirga riba kuma sai haƙuri da faɗuwa din ta zo. Amma talakawa sun samu sauƙi ta wannan ɓangaren, amma sauran kayan masarufi suna nan haka har yanzu. Allah da ya kyauta. Mahallin sha shi ne annabi dai idan dukiya ta zo ta gwamnati yana rabawa ne zuwa ga talakawansa. Sai malam yake cewa walam yu'ta makhramata shay'an. A lokacin da manzo Allah ya raba rigunan sai bai ba Makhrama wani abu ba. Kun fahimta? Shi Makhrama suka ce na gashin sabai wanda Allah ya san suna da zafi haka. Fa qala makhramatu, sai Makhrama yake cewa ya bunai, ya kai dana, wato Miswar din kenan, in talq bina ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ka tashi mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fan talaqtu ma'ahu, sai na juya muka tafi tare da baban nawa. Qala ce udkhul fad'uhu li, shiga gidan ka kira manzon Allah, domin shi Miswar yaro ne a lokacin. Qala sai ce fada'autuhu lahu, sai na kira manzon, na kira babana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce babana na sallama. Fa kharaja ilaihi, sai annabi fito zuwa ga Miswar a Makhrama, wa alaihi qiba'un minha, manzo Allah ya sa wata riga daga cikin wannan riguna da ya raba. Fa qala khaba'atu hadha laka, sai annabi ga mai to kaga wannan kai Makhrama na ɓoye maka ne dama, na tattala maka ita. Qala ce fa nazar ilaihi, sai duba zuwa gare shi. Fa qala sai ce radiya Makhrama, ai ko Makhrama ya yarda, ya gamsu da wannan ajiya da aka bashi. Jama'a fatan fahimci wannan abu. To Allah ya samu dace. Me mahallin shaɗin ne shine Makhrama yana ga cin musulmi Makka wanda suka musunta a fatuhu Makka din shi ma. To an ba shi dukiya ne dan ana lallashi mene zuciya, dan bai daɗe da musunta ba shi ma a lokacin. Imam sai ce qala haddathana Abul Khattabi Ziyad bin Yahya al-Hassani qala haddathana Hatim ibn Waddana Abu Salih qala haddathana Ayyub as-Sakhtiyani an Abdullah ibn Abi Mulaika عن المسور ابن مخرمة قال قدمت على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أقبية، فقال لي أبي مخرمة انطلق بنا إليه عسى أن يعطينا منها شيئا. قال فقام أبي على الباب فتكلم، فعرف النبي صلى الله عليه وسلم صوته، فخرج ومعه قباء وهو يريه محاسنه وهو يقول خبأت هذا لك، خبأت هذا لك. Wannan hadisi dai da muka yi shine dai da aka samu daga dai Miswar dan Makhrama kale ce qadimat ala nabi sallallahu alaihi wasallam aqbiya, wasu riguna sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li Abi Makhrama, mahaifina Makhrama sai ce da ni, in talik bina ila ilaihi, tashi mu je wajen shi, mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asa an yu'tiyana min hashi'an, muna fata mu ma a ba mu wannan riga din. Kun fahimta? Dan ita riga riga ce mai tsada, an ce har da cin baki na zinare. Qala ce fa qama abi alal babi, mahaifina sai tsaya ƙofar gida, fata kallama, sai yi magana, mai magana da wasu da suke wajen kenan. Fa Arafa nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam sautahu, sai manzon Allah ya gane muryar Makhrama. Fa kharaja ma'ahu qiba'un, manzon Allah ya fito tare da shi akwai wata riga, wa huwa yurihi mahasinahu, yana nuna Makhrama kyan wannan riga, ce kai, kaga rigar nan Makhrama ko tayi, ka ganta kuwa, kaga nan har da cin baki na su zinare da alharini, za ku ti tsada rigar nan kaza kaza. Kun fahimta? Manzo Allah na mai mene mahasina, kyan wannan riga din. Wa huwa yaqulu, kuma yana cewa khabatu hadha laka, khabatu hadha laka, wannan na ɓoye maka ne, dama na ɓoye maka, na tattala maka ita. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Malin sha shine mu'allafatu qulubin. Sannan malamai suka ce daga wannan hadisi zai nuna cewa idan zaka ba mutum kyauta ka fahimci cewa ba zai bai fahimci irin kimar kyautar da aka bashi ba, babu laifi ka ambaci irin kimar da ita kyautar take da shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka ɗauko wata babbar riga zaka ba wani ba ƙauye, ba maki gobe gan shi ita da taɓo ya je aikin abin nan gona da ita, ko ba haka ba? Sai ka ga rigar nan kuwa sai da muka je Ingila lokacin nan, kai an sha kuɗi rigar nan fa, kai ce eh nawa kenan? Ce ai wannan rigar ta kai ₦80,000 da kake kallon ta. A duk ni za a ba wannan? Ce to in aka sai je aje a akwati musamman. Ina fatan fahimta. Sai je zai je biki, amma ba kaushi ba ruwan shi, duk ɗaya ce da wannan yadda nashi na 3,500. Kun fahimta ko? To shine wanda suka ce babu laifi haka har iyalanka da matarka da waye, babu laifi ka ringa ambata masu su san kimar abin in ba san kimar wannan lamari din ba. Allah samu dace. Imam sai ce qala haddathana al-Hasan ibn Ali al-Hulwani wa Abd bin Humayd qala haddathana Yaqub wa huwa ibn Ibrahim ibn Sa'd qala haddathana Abi an Salih an ibn Shihab qala akhbarani Amir bin Sa'd an Abi Sa'd annahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahadan wa ana jalisun fihim qala فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم رجلا ولم يعطه وهو أعجبهم إلي فقمت إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فساررته فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان والله إني لأراه مؤمنا قال أو مسلما فسكت قليلا ثم غلبني ما علو منه فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان والله إني لأراه مؤمنا قال أو مسلما فسكت قليلا ثم غلبني ما علو منه فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان والله إني لأراه مؤمنا قال أو مسلما قال إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكب في النار على وجهه. وفي حديث الحلواني تكرير القول مرتين. Malam sun ce haddasana Ali bin Ali al-Hulwani, Malam Hassan dan al-Hulwani ya bashi hadisi daga Abdu bin Humaydin da Malam Abdu dan Humaydin, su bin suka ce haddasana Yaqub, ce Yaqub ya ba mu hadisi na Ibn Ibrahim dan Sa'ad, shi kuma ya samu daga babansa Ibrahim dan Sa'ad dan Abi Waqas kenan, daga Salih daga Ibn Shihabin ya ce Amir dan Sa'ad ya bashi hadisi daga babansa Sa'ad annahu a'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rahadan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wasu jama'a kyauta. Rahad shine jama'a daga 3 zuwa 10, wasu jama'a ya ɗauki kyauta ya babba su. Wa ana jalisun fihim, ina zaune a cikin su, to ni ba ta kaina nake ba kenan, an ɗauka an ba waɗansu kenan. Qala sai ce fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhum rajulan, sai manzon Allah ya bar wani mutum wa lam yu'tihi, bai bashi ba, wa huwa a'jabuhum ilayya, ni kuma a wajena shi wanda ba ba ɗin bai yafi burge ni saboda imaninsa dan sani. Fa qumtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tashi na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasarartuhu, sai na sirranta mai magana, sirri kenan ko, fasarartu na sirranta mai magana, fa qultu nace Ya Rasulullah, manzo Allah, malaka an fulani, me yasa wana baka bashi ba? Ya ambaci sunan mutumin. Wallahi inni la arahu mu'minan, ina rantsuwa maka da Allah ni na san wannan mumini ne, mutumin kirki ne. Kala sai ce au musliman, ko kuma dai musulmi ba, eh, mafi karanci kenan. Fasakattu qalilan, sa da ce sai na shiru dan lokaci kaɗan, sun magalaba ni ma'alamin, sannan abin da na sani game da wannan mutumin da ba a ba ɗin ba ya rinjaye ni. Fa qumtu, na sake tashi, a fa qultu, sai na ce ya rasulullah, manzo Allah, malaka an fulan, me yasa baka ba wani ba? Wallahi inni la arahu mu'minan. Qala aw musliman. Fasakattu qalilan thumma galabani ma'alamun fa qultu ya rasulullahi malaka an fulan. Dai mai taka so uku kenan. Sai annabi ya ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, inni la ko qala, sai annabi ya ce inni la udiyar rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu. Nakan ɗauki kyauta in ba mutum, amma wani wanda ba shi ba na fi son wancan ɗin akan wanda na ba. Kaga saɓanin irin kyautar da aka saba kenan. Mu wanda kake so kake ba, wanda baka so ka hana. To manzo Allah kan ce nakan ɗauka in ba wani, amma wanda na hana in ba wani in hana wani suna tare, wanda na haɗa ɗin ni a zuciyata na fi son shi, in ɗauka in ba wancan ɗin. Me yasa? Khashyata an yukabba fin nari ala waji, saboda tsoron kada a buga fuskarsa ƙasa a jayi kir zuwa gidan wata jahannama. Saboda shi wannan kyautar ita ce za ta mene, za ta tattala masa imaninsa. Shi kuma wannan kuma fa ko a bashi ko ka a bashi, imanin shi ba zai rawa ba. To kaga da wanda imanin shi zai rawa da wanda ba zai rawa ba, zai fi so a wajenka kenan dama? Wanda imanin shi ba zai rawa ba. Amma dan ka ɗauka ka ba wancan, mutane a zahiri ba su wancan wani abu ba ko? Allah samu dace. Wa fi hadithil Hulwani takrirul qawli marrataini. Wato a cikin hadisin al-Hulwani ba na Abdan Hubayni ya maimaita wannan magana har so biyu kenan. Allah samu dace. Malace qala haddathana bin Abi Umara قال حدثنا سفيان حول السند وحدث قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا بن أخي ابن شهاب وحول السند قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر كلهم عن الزهري بهذا الإسناد على معنى حديث صالح عن الزهري. Wannan hadisin dai malam Muslim ya sake zuwa ya nemo musu wasu hanyoyi da dai irin wancan lafazi da ya gabata. Malam ce qala haddathana Hasan ibn Ali al-Hulwani qala haddathana Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'd qala haddathana Abi an Salih an Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'd قال سمعت محمد بن سعد يحدث بهذا الحديث، يعني حديث الزهري الذي ذكرناه. فقال في حديثه فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده على عنقي وكتفي ثم قال أقتالا أي سعد إني لأطير الرجل. Wannan hadisi ne dai malam Muslim ya sake bin makarantu, ya sake kalato mana hadisin dan ƙaro mana wasu ma'anoni. Allah saka masa da alkhairi. Wannan mutum malaman Muslim na mutum da irin fa mutane haka yake. Waɗannan mutane kake ji haddasana Abdu bin Humaidin da Ibrahimu ibn Ishaqa da Zuhair bin Harbin da wai ba fa taruwa suka yi lokaci da suka ga ba Muslim hadisin nan ba. Bin su yake gari gari, makaranta makaranta, yana koyi karatun. Idan ya je wannan gari ya koyo, sai ya samu ƙarin harafi guda ɗaya, min abin nan kalma ɗaya ko jimla ɗaya za ta ƙara bayyanar da mene ƙarin wancan da ya samu akan wannan kalmar guda ɗaya. Sai a ce ai a hadisin ka, hadisin da hadisin ka na Sa'ad ibn Abi Waqas na kyauta da manzon Allah ya bayar, sai a ce a gari kaza akwai malam wane, a cikin shi akwai ƙarin lafazi kaza. To yana faɗa hadisin, amma akan wannan lafazin sai ya tafi Birnin Kudu can ya je ƙaro wannan kalma ɗin. Daga nan zuwa Birnin Kudu za a kashe nawa, tafiya nawa za a yi, amma bai damu ba. In kai ne zaka ce to in tun da na da asalin hadisin shikenan, kai din tun da na ji a wajenka shikenan, a zai bi har can ya samu asalin karatun. Haka suke bi su abin nan. Ka Allah kyauta malam. Kawai yanzu wani ƙato a can dajin, me sunan garin ma, can dajin Masussuka, kawai shikenan sai zo da mutane ce ya zazzage su. Kai ho ho ho, Allah kyauta, Allah na da haƙuri.
Ina fatan fahimta. Wallahi wannan aikin da suka yi ma ba a taɓa samun wasu mutane a duniya sun wani aiki suka bauta a kan shi irin yadda wa'annan sabon suka sunnan manzo Allah wannan hidimar ba. Suka yi addinin sun ci irin wannan, ba a taɓa samun irin wannan ba. Duk wannan wahalar suka yi malam. Shi fa musulmin nan fa kaka manta ba dan gata ne fa. Wan shi ya ba mai kuɗi kuma ɗan kasuwa yana da kuɗi, yana dama ya ce bari ya zauna ya siya motoci mai mai ringa hawa da manya manyan gidaje a wurin mata ya more ya fantama shi ma. Amma shiga daji har 'yan fashi sun taɓa tare shi. Ina fatan fahimta. Wacce wahala ce ba shi akan wani abu? Sun hau tudu, sun hau kwari, sun bi iska, sun bi rani, kuɗinsu sun ƙare, sun menene akan wannan tattara sunan manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama. Amma wani sai zo ce maka a'a shikenan, shi wai zai sunna ritaya. Kun fahimta? Wani fasto ya ce yawwa masussuka, in kai wa sunna ritaya sai ka kawo mana su cikin kiristanci kuma. Wallahi a to in aka yi wa sunna ritaya me ya kamata a fada kuma? Dama automatic an fada kiristancin kenan. Ya za a yi a addinin musulunci babu sunna? Imam Ibn Battah yake cewa a cikin Ƙur'ani sama da wurare wajen 30 da nawa a cikin Ƙur'ani Allah yana gwama cewa aiwa Allah biyayya, aiwa manzan Allah biyayya. Akwai wuraren ma da Allah yake cewa in aka wa manzan Allah biyayya to shine an wa Allah da'a. Wa mai ɗin rasula faqad ata Allah, wanda yau manzan Allah da'a to wannan waye wa Allah waye wa da'a, Allah ya wa da'a din. Ina fatan fahimci wani abu. Ba yadda za a yi ne a ce ai addinin musulunci babu sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Ta za a yi? To inda Allah na saka ai sai a bugo kwafi kwafin Qur'ani duk sai a jeho. Ko in aka zo Arfa, tunda mun ga muku dama ai tun a can dama a jahiliya arna suna yin Arfa, suna zama Muzdalifa, suna dawafi da sai Safa da Marwa, ko ba haka ba? Da aka zo duk kowace ƙasa sai a jejjeho Qur'ani kenan, sai a ɗauka sai a ta karantawa shi kenan. Ko to idan kuma an lazimta annabi ya zo bayani, to dole akwai buƙatar bayanansu kenan. Kamar da Allah ya ce wa manzon Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, mun saukar maka da alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar masu. Kamar yaya bayani? Wannan cewa ya bayani shine bayanul labzi wa bayanul ma'ana. Manzo Allah shi zai bayani.